Assalamu alaikum, sunana Hadiza Ɗanlami Garba daga Sardauna TV. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku danna mana like da subscribe. Muna cikin shirinmu ne mai suna Tsaraban Fim tare da babbar baƙuwanmu
Maryam Muhammad Sani.
Sannu da zuwa, Malama Maryam. Za mu tattauna akan sunan shirin fim ɗinmu Matan Gida. Malama Maryam, kin ga fim ɗin Matan Gida?
Na ga fim ɗin Matan Gida.
To masha Allah, yau tattaunawar mu na wannan sati za mu tattauna akan shirin fim ɗinmu na Matan Gida. Kin kalli shirin fim ɗin Matan Gida, shin fim ɗin Matan Gida ya yi kyau?
Eh to, a haka dai a ido kan ya ɗan yi kyau, za a ce ya yi kyau. To amma kuma dai tarbiyya babu a wannan fim ɗin.
Ba tarbiyya a cikin fim ɗin? To me yasa kika ce ba tarbiyya a cikin fim ɗin Matan Gida?
Eh, saboda ta ina za a yi fim, duk da dai yanzu dai ba mu san me fim ɗin yake so ya koyar ba.
Yake ci gaba ba.
Amma dai a yanzu kam fim ɗin ba wani abun da yake koyarwa. Ta ina za a yi a ce fim gaba ɗaya duk gidaje, nan gidan karuwai, nan gidan karuwai, mutum ɗaya ne na kirki a cikin fim? Kuma har a cikin karuwan ana samun wanda take so ta janyi ra'ayin matan aure.
Matan aure.
Kawai don mijinta baya kula da ita ko wani abu. Maimakon a nema mata wani solution, sai a nema mata solution ɗin wai cewa ta bi maza a waje shine solution ɗin. To ni ina ganin gaskiya a yanzu kan ban san me fim ɗin yake so ya koyar ba, banda lalata tarbiyyar da koyawa sauran 'yan matan da dama suke neman yadda za su yi su fita neman maza ka yadda za a koya musu wannan shirman kawai.
'Yan matanmu na Kina so ki ce min fim ɗin Matan Gida babu wani saƙon da yake turowa ko kuma saƙon da suke faɗakarwa wa mu yankinmu na arewacin Najeriya, saboda duk mu Hausawa ne kuma fim ɗin cike yake da Hausawa. To kina tunanin babu wani saƙon da yake so ya bayar ya bamu mu wanda za mu gani a cikin fim ɗin mu gane a'a, akwai wasu saƙon da suke so su tura mana?
Yes, fim ɗin na Hausawa ne kuma da Hausa ake yi. To amma kuma koyarwar fim ɗin ba na Hausawa ba ne. Da yanayin dressing ɗin da ake a cikin fim ɗin duk ba na Hausawa ba ne. Saboda kin gani yanzu za a ce a fim ɗin, kamar misali a ce uba dai yanda yake da uba na gari.
Yake da tarbiyya, yake da ragamar tarbiyya.
Ko da an samu uwa tana zuga 'ya'yanta kamar irin su bi maza ko wani abu haka. Ana iya samun uwa ka, amma uba yana matuƙan wahala a ce an samu uba shi yake kamar irin ya san 'ya'yansa suna tafiya yawon banza, kuma irin ko a jikinsa nan har ma irin yana goyon bayan su nan. Gaskiya dai wahala dai a cikin al'ummar mu Hausawa a samu irin
To amma baki ganin kamar son duniya ne da son zuciya ya ja musu wannan abin da kike tunani? Saboda in kin lura ai uban kamar yana da son zuciya, uwar ma tana da son zuciya.
Haka ne, duka suna da son zuciya. Abin da nake so in faɗa miki shine son zuciyan shine a gaba yake jan sa kamar su yi wannan abu. To amma kuma idan dai har uba kan ba mai son zuciyan ba ne a cikin Hausawan mu kan a cikin Hausawan mu kan gaskiya Ba a fai samun irin wannan cases ɗin ba.
Zai gaya wa yaransa cewa ga abin da ya dace su yi.
Sai dai in a cikin wasu yaran da ga ana samun irin wannan cases ɗin, amma a cikin Hausawa kan ana dai samun mata da zaki ga suna zuga 'ya'yansu su je suna wannan abubuwan, amma dai uba kan yana matuƙan wahala.
Hausawan mu. Akan abubuwa. So shirin bai yi kyau ba kenan kwata-kwata.
Gaskiya. Ya yi kyau a ido, don naka kalla ka ga ai fim ne yayi kyau, yayi kyau, amma kuma tarbiyya kan babu batun tarbiyya a wannan fim.
To me kurakuran fina-finan? Kina da ki iya gaya mana wasu kurakurai da yake a cikin fim ɗin wanda tunda kin ce fim ɗin bai yi kyau ba. Kin faɗi dalilan ki na lalata tarbiyya, nan gidan bayi da kyau, uba na da son zuciya. To me kurakuran fim ɗin da kike tunanin a'a, wannan zai lalata mana tarbiyyar mu na arewacin Najeriya, a'a, yau idan wane ta ga fim ɗin za ta kwaikwayi abin da wane take yi? To me kurakuran fim ɗin?
Ga kurakurai nan da yawa a cikin fim ɗin.
Eh, kamar me da me zaki iya ɗan lissafo mana?
Kin ga misali na farko Na farko wacce take zuwa satan motar nan. Kin ga ai an gwada mu wanda irin suke da son zuciya.
Son zuciya.
Idean su ma ga yanda za su yi su abun nan.
Su
Su yi me ake cewa, su yaudari mutum.
Koyi yaudara da kuma
Su yaudari mutum akan zai kai su wannan gurin su je su ci abinci, sai su haɗa baki da wani su sace masa mota. Kin ga wanda ma bai san wannan ba zai iya abun nan, zai iya koya.
Zai iya koya kenan kike ga?
Sai kuma wacce take gwada ita mutumiyar kirki ne. Take kaman karuwanci haka.
Mai sa hijabi wanda take
To kin gani to kin gani za a iya samun 'yan iskan ma da za su iya ɗaukan wannan part ɗin.
Shirin.
Yawwa, sai suna saka hijabi irin dai complete shiga dai da komai da komai, suna gwada sunan Allah yawwa, Tana ɓuya a bayan hijabi.
Ita tana sa hijabi tana ɓuya ne a bayan hijabi. Saboda tana fito masa akan cewa ita mutumiyar kirki ne.
To kin ga anan ma an zagi hijabi.
Eh, gaskiya ta ci mutuncin mana hijabi.
Dan me yasa da ai amfani da hijabi? Da ai amfani da hijabi a zauna ana irin wannan shirin. To kin gani ita da take saka hijabi tana irin wannan, ita ne siyan kayan shaye-shaye.
Tana dealer ne, kamar ta zama kamar drugs dealer ne kawai.
To kin ga ita ne siyan kayan shaye-shaye kuma duka a bayan hijabi.
Duk a bayan hijabi.
Ta Miji wancan ya yarda da ita akan shi ya samu mutumin kirki. To ashe kuma ba mutumin kirki ba ne.
Ustaziya ya samu mutumiyar kirki.
Kin ga nan ma ana koya ma 'yan iska cewa su yi amfani da hijabi domin su ɓuya Eh, su ɓuya a bayan hijabin, su ɓoye wannan laifin su.
Don su ɓoye kama.
Yawa, sai kuma irin dressing ɗin da suke yi. Gaskiya dressing ɗin ba na Hausawa ba ne, saboda babu ta yanda za a yi a ce Hausawa suna ɗamu jikin su haka.
Kuma suna fita ba su damu kai a buɗe, ba su damu da irin wannan shigan ba.
kai a buɗe, Haka.
Yawwa. Kuma a ce a cikin gida gaba ɗaya a ce babu wani mutumin kirki, babu mai tarbiyya. Wannan ma ya kawo mace gida, yaya da kanwa akan tana faɗa mata ga yanda za ta yi ta damfari namiji, ga yanda za ta yi tana nema mata maza.
Ana koyar dai da tarbiyya kawai, kamar wanda bayi da tarbiyya babu amfanin kallon fim ɗin, saboda babu wani saƙon kenan da suke turawa al'umma.
Sai yawa, sai kuskure na biyu, shi ma ɗin still dai mijin aure ne da ya ɗauki ɗayan yarinya, ita ƙanwan wancan kenan. Wai da kai ta su sai ice cream. Kawai daga zuwa, an taɓa zuwa mutum da ya ga ya faka mota sai ya bar key a jikin mota. Ai dole dai zai kashe motansa ya tafi da key ɗin, ko da kuwa dai bar motan a kunne ko saboda ya kunna miki AC ko wani abu, ai zai tafi da key ɗin shi. To sai ya bar key a jikin mota, kawai daga fitan shi ita kuma ta gudu da mota.
To ai in kika lura kuma kamar dukansu ma mazan aure ne.
Dukansu mazan aure ne, dukansu mazan aure ne. To kin ga illan san mata da maza da wasu mazan suke da shi. Yau sai shi kuma wannan ɗan iskan fim ɗin shi. Shi mijin wace ce sunanta wanda da yake da mata Salaha?
Sadiq Sani Sadiq.
Sadiq Sani Sadiq. Wanda yake da mata Salaha, shi Allah ya mishi komai amma sai kasa gode wa Allah.
ya samu Matarsa Salaha a gida. To amma in kika lura ai zaki ga kaman shi attention ɗin shi ma baya kanta gaba ɗaya.
Shi yasa na ce miki Allah ya mishi komai amma ya kasa gode wa Allah. Sai je yana bin matan waje, kuma a hakan su za su zo su cutar da shi. Kin gani? To illolin fim ɗin kenan. Kuma ina ganin maybe fim ɗin yana so ya koyar da wani abu akan hakan ne saboda za su zo
akan maza na wanda mazan da suke da aure suke bin matan waje in fact. Saboda duk in kika lura wa'inda aka damfara da wa'inda suke ake sace musu mota, dukansu mazan Kuma duk suna da matayensu a gida.
mazan aure ne.
Amma sai su bar matan gida sai su dawo waje suna bin mata.
Kuma yanzu abu cases ɗin da ake samu kenan sosai.
Sosai, muna fama da wa'innan cases ɗin sosai.
To ni ina tunanin maybe fim ɗin abin da yake so ya koyar kenan, saboda yanayin mazan aure da suke bin mata kuma karuwai, sai kuma matan da irin suke da son abun duniya da iyayensu.
Ya koyar kenan. Ana so a Wani in ba a sace mishi mota ba, za a sace mishi waya. Saboda kin ga yanzu cases ɗin da muke fama da shi kenan sosai, mazan Hausawan mu yawanci suna da mata a gida amma za su fito To hala ana so a dan nuna musu sako ne da dan green light haka wanda zai ko za su dan shiryu su dan rage abin da suke yi.
Sun koma sun koma bin matan waje. Haka ne. Yawwa, haka ne. Kuma gaba ɗayan su za su zo su yi dana sani a ƙarshen fim.
Insha Allah za su yi da sani.
Shi yasa nake ce miki maybe fim ɗin nan gaba zai koyar da wani abu.
zai ba da ma'ana Saboda za ana
Amma a yanzu kan da yadda muke gani kan dai gaskiya karuwanci kawai ake gwadawa, da yadda mata za su samu kuɗi, da yadda za su yi waye waye.
za su samu abu.
Haka ne shi. Kuma an taɓo 'yan siyasa ma ta wani fannin a cikin fim ɗin.
An taɓa 'yan siyasa.
Saboda cases ɗin da ake yawan samu a cikin al'umma Shine za ki ga ɗan siyasa ya je ya ɗauki ƴar talakawa yana iskanci da ita ko yana ɗan bata ɗan wani abu.
fama da shi.
To kuma su sai suna taking advantage wannan iskancin da ake da su ɗin, sai su maka bidiyo.
sai su Bidiyo, haka ne.
Idan suka maka bidiyo, sai su zo suna demanding wani kuɗi daga baya.
Kamar abin da Minal ta yi dai kenan. Ita dai kamar ita ma ita kuma role ɗin da take playing ma a cikin abin kenan gaba ɗaya.
To su kuma saboda tsoron kar siyasan su ya ɓaci ko wani abu, sai su bada wannan kuɗin.
Sai su bada kuɗi.
To kin ga an mai da su shanun tatsa kenan.
So shi ma kaman shi ma kina ganin kamar wani saƙo ne suke bayarwa su ma Kamar saƙo ne.
Shi ma an taɓo kenan. Shi ma kamar saƙo ne haka. Gaskiya. To Allah dai ya sa fim ɗin yayi kyau gaba.
Idan kin Amin. Amin.
Allah ya sa kuma kar a ɓata.
Insha Allah fim ɗin zai yi kyau. Muna ci gaba da kallo, insha Allah fim zai yi kyau, saboda kamar akwai wasu saƙonnin da ake so a tuttura mana wanda zai gane cewa fim ɗin yana da amfani ko yana da ma'ana.
Amin. Amma dai a yanzu sun fara gwada saƙon cewa ga yanda za ka yi ka saci kuɗi, ga yanda za ka yi ka yi me ka yi me.
Wanda za mu gani. Maza fa baki sa da maza ka akwai saƙonnin maza da masu bin mai mata su ma ana so su kula, su dage su kula daga ganin mace kar ki zamto cewa kawai kin fara yadda da ita za ki iya bar mata mota ki je siyan abu.
Sosai, maza masu bin mata. Su maza masu bin mata. Haka ne gaskiya. Gaskiya ba a yarda da mutum ko akan titi, daga ganin mutum akan titi ba zai yi ka yarda da shi ba.
ba a yarda. Sosai, sosai. Sosai sosai. To yanzu Malama Maryam, kin gaya mana kurakuran da ke cikin fim ɗin. To Malama Maryam, mun gode sosai, sannin ki da zuwa, mun gode. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na tsaraban fim. Mun gode.
The Sardauna TV.
Hausa.